Naziru M. Ahmad ya yi addu'a bayan sauke Sarkin Kano. A ranar Litinin ne gwamnatin jihar Kano ta sauke Muhammad Sanusi na biyu daga sarautar jihar Kano. Sakataren gwamnan jihar Kano Alhaji Usman Alhaji ya sanar da hakan cewa sun sauke sarkin ne akan rashin biyayya ga dokokin jihar Kano. Sai dai lauyoyin tsohon sarkin sun karyata hakan, a cewar su ba wani gayyatar da aka yi wa tsohon sarkin da bai je ba. Sauke sarkin dai ya zo abun mamaki na mutanen Kano da ma wasu jihohin, inda mutane da dama suna ta yabon tsohon sarkin, shugaba ne, limami ne, mai ilimi ne da sauransu.
Ga sarkin ƙasar Hausa, wallahi Muhammadu ba za su so ka ba, ka fi su kuɗi, ka fi su ilimin zamani, ka fi su ilimin Muhammadiya, ka fi su girman gida, ka fi su girman ƙasa, ta yaya za su so ka? Billahu azimu ka zama musu ɗan kwikwiyon kura, su kashe ka zunubi, wallahi su ƙyale ka kafi ƙarfinsu. Sarkinmu malaminmu, sarkinmu limaminmu, sarkinmu jagoranmu, sarkinmu abun sanmu, sarkinmu abun alfaharinmu, sarkinmu abun fita kunyarmu, sarkinmu abun nunawarmu a duk duniya. Muhammadu ɗan Muhammadu, Muhammadu uba ga Muhammadu.
Naziru M. Ahmad, wanda ya kasance shine sarkin wakan tsohon sarkin, ya yi godiya wa Allah kan sauke sarkin, inda ya wallafa a shafinsa na Instagram. Godiya ya tabbata ga Ubangijin da ya sa muka bar rigar ba rigan ta bar mu ba, za mu kuma dawo mata cikin aminci insha Allah. Ku danna subscribe domin samun labarin Kannywood.